Ina lokacin waɗanda suka halarta wannan ɗakin taro maraba zuwa wajen ƙaddamar da kwamitota guda huɗu da muka kafa domin aikin tsaro. Waɗannan kwamitota su ne: kwamiti na musamman na tara bayanan sirri akan ayyukan masu kwarmata bayanai ga 'yan ta'adda, kwamiti jagorancin masu tsaro gari, kwamitin hukunta masu laifuka da suka shafi ta'addanci, da kuma kwamitin dindindin na tsaro na jiha. Kafa waɗannan kwamitoci wani ɓangare ne na hoɓɓasa na wannan gwamnati da kuma ganin cewa lokaci ya yi da dole mu ɗauko kowace irin dama mu saka domin ganin cewa an samu ci gaba akan sha'ani na tsaro a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Wannan matsala da ta shafi jihar mu da sauran sassan arewa maso yamma fiye da shekaru 10 zuwa yanzu. Kamar yadda kuka sani, 'yan kwanakin nan 'yan ta'adda sun ƙara kai ƙaimi wajen kai hare-hare da suke kaiwa a wasu sassa na faɗin wannan jihar. Wannan lamari ya ta'azzara a yankunan Gusau, Bukkuyum da Gumi. Ina so yin amfani da wannan dama domin in ƙara nanata jajen gwamnatin jiha zuwa ga al'ummomin Mada, Gonaka, Ruwan Bori, 'Yan Doton Daji daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Haka kuma ina jaddada jajantawa gwamnati, ina jaddada jajantawa zuwa ga al'ummomin Zugu, Wawan Icce Ibrahim, Wawan Icce Salihu, Gaudi, Karam, Ruwan Kura, Nannaki, Kairu, Taka Lafiya, Uli, Gidan Gunta, Wali, Gadar Zema, Kado, Mai Jihi, Tunga Mai Raƙumi, Tunga Babu Dawo, Dawo, Miyanga, Gayawa, Gora, Godi, Sharkai, Galle, Tunga Sake, Ɗan Marke, Ulin Hoto, Gidan Bisa da Tunga Ma'azu, dukkaninsu a ƙananan hukumomin mulki na Bukkuyum da Gumi. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta wa dukkan waɗanda suka rasa rayukansu, ya sa aljannar Firdausi ce makomarsu baki ɗaya. Amin. Waɗannan sabbin hare-haren ta'addanci suna ƙara tunatar da mu akan cewa ya zama wajibi mu ci gaba da fitar da sabbin dabaru na matakai domin samun nasara akan wannan babban ƙalubale wanda yake barazana ga jihar mu da sauran sassan arewa maso yamma ta Najeriya. Muna sane da ƙorafin da wasu ke yi, musamman akan matakan da muka ɗauka na ƙarfafa ma al'umma gwiwa su bi hanyoyi da doka ta tanada domin samun makamai da za su kare garuruwansu. A sanin kowa ne cewa kariyar kai bai taɓa zama laifi ba. A matsayinmu na waɗanda Allah ya ɗora ma haƙƙi na kula da lafiya da dukiyar al'umma, ya zama wajibi a gare mu da mu ɗauki dukkan matakan da suka dace domin kare al'ummar mu da dukiyoyinsu. Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati ta bi dukkan hanyoyi da ya kamata a bi domin samar da tsaro da kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Wannan ya haɗa a ƙoƙarin sasanta al'umma da kuma haɗa kai da maƙwabtan jihohinmu da kuma hukumomin jamhuriya ta Nijar. Bayar da taimako da kuɗi da kayan aiki ga hukumomin tsaro, gina ruga domin samar da muhalli ga makiyaya. Haka kuma na gana da shugaban ƙasa da shugabanni na tsaro na ƙasa a lokuta da dama domin cimma wannan nasarar kawo ƙarshen wannan ƙalubale da ke addabar jihar Zamfara. Yanzu lokaci ya yi da al'umma za su ɗauki mataki na kare kawunansu bisa doka. Kwamitocin da muka ƙaddamarwa wannan rana za su ƙarfafa yunƙurinmu na samar da tsaro a duk faɗin jihar nan a gajeren lokaci da kuma lokaci mai tsawo, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara. Ina ƙara jaddada ma al'ummar jihar Zamfara cewa gwamnati na iya ƙoƙarinta domin ganin cewa ta kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan ina sanar da al'umma cewa wannan mataki da muka ɗauka mun yi shi ne domin mu tabbatar da cewa al'umma sun samu natsuwa, sannan manoma sun koma gonakinsu sun ci gaba da noma, kuma in Allah ya yarda wannan burin namu zai yi kuma za mu ci nasara da Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah shi ba mu nasara, shi taimaki waɗannan kwamitoci, shi ba mu nasara bisa ga waɗannan miyagun mutane da ke addabar jihar Zamfara.
Mai daraja gwamna, ka kalubalanci duk wanda ka zaɓa ka azama aiki wannan nauyi. To a madadinsu ina tabbatar maka, mai daraja gwamna, irin yadda muka san jajircewarka, to mu ma za mu jajirce. In ba mu wuce ka ba, ba mu yarda mai ƙasa ga yadda ka saba da jajircewa. Insha Allah, mai daraja gwamna, waɗannan sahihan mutane da ka zaɓo ka ba su waɗannan ayyuka a cikin kwamitocin da ka rarraba, dukansu masu riƙon amana ne kuma masu bugun gaba da ƙasar gati ta Zamfara. Insha Allah ba za a baka kunya ba, kuma sai za mu tabbatar maka da wannan confidence da kake da shi kan mu, wallahi ba za mu baka kunya ba cikin ikon Allah. Da ƙarin addu'ar jama'a, muna fata cikin ɗan lokaci kaɗan da suka samu damar aiwata ayyukan da ka aza masu, insha Allah Zamfara za ta koma zamanta na lahiya. Allah shi taimaka mana. Thank you very much.